لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum. Yau ma da cikin yadda Allah mun zo wannan wuri mai albarka don ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa mu dace. Za mu tashi Suratul Gafir. Suratul Gafir makiya ce, an sauka da ita Makka, tana da ayoyi ɗaiɗai guda 85. Allah ya sa mu dace. Bismillahir rahmanir rahim. Kafun mimun. Allahu a'lamu bi muradi. Tanzilul kitabi, saukar da littafi na Alqur'ani, min Allah, ba daga kowa yake ba, daga Allah yake. Allah kuma al-aziz, askalala sarki fi mulki, cikin mulki ne. Al-alimu, sarki masani dangane ga abin da talaka shi ke ciki, ko wahala ko daɗi, Allah sani. In mun shiga cikin wahala, mu roki Allah ya jaye mu. In muna cikin daɗi, mu bi Allah ko yana son shi da rahama. In muka haka mun biya. Da Allah ya ce, gafiru zambi, Allah shine mai gafarta zunubai ga mu'minai maza ko mata. Imani bai hana zunubi, amma aka zunubin aka yi istighfari aka nemi gafara, to Allah sai ya gafarta. Wa qabilu tawba, mai karɓar tuba lahum ga mu'minan ne har yau. Sa'annan shadidul iqabi, mai tsananin hukuma ne lil kafirin, ga kafirai. Zai daure ma'abucin ni'ima ne, alwasu mai yalwata ni'ima. Allah kai yalwata mana ni'ima. Wa huwa mawsufun ala dawami, shi Allah abin siffanta ne akan dawama da kullum man min hadhihi sifati, daga dukkan waɗannan siffofin. La ilaha, babu wani abin bauta ma bisa cancanta illa huwa, sai shi shi kadai. Ilahil masir, makoma gare shi take. Sai Allah ya ce,
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Wa zai zo ya taimaka mu wajen bakin nan?
ما يجادلون في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغرنكم تقلبهم في بلادهم.
Allah ya ce, ma yujadilu fi ayatin lahi, baka da mai jayayya cikin ayoyin Allah Alqur'ani, a ce Allah ya ce ai kaza, ya ce shi ko yana shakka, dan ga abun ya gada gidansu. Ba masu yin wannan bugun ya dafa illal ladzina kafaru, sai wanda suka kafirce ma Allah. Menene jayayya? Ko adda'anu, kai gardama da Alqur'ani kuma ka soki Alqur'ani. Gani wasu imalul muqaddamata, da aikata abubuwa masu gabatarwa albaɗin na ɓanna. Mutum na haka nan li idkhadul haqqi, dan ya rubuta gaskiya. Ka kaulihi ta'ala, kamar inda Allah ke cewa wajadilu bil batili, suna jayayya da banna, da yadkhulu bil haqq, da su tunkuɗa gaskiya da wannan bannai. Wa majidal fi ma fiha, amma jayayya cikin ta bi halin mushkilatiha, dan warware mushkilolin addini, wannan daidai ne. Wa kashafu mu'arridatiha, da yayi duk abubuwan da yake yayaye cikin ta, wannan kuma azamin da yana daga cikin mafi girman da'a.
Billati, da abun nan da hiya ahsanu, shine mafi kyawu. Wa fi an qawmi Nuhin ka qawli an haka to ga mutanen Nuhu, inda suke cewa, inda annabi Nuhu ke cewa, a Allah ke ya Nuhu, ya kai Nuhu, kada jadanta na mutanen mu suke cewa lalle ka cika sa'in sa, ka cika gardan dami da mu. Shi Allah ce fala ya garurka taqallubuhum, dan kaga suna su yi wannan, su yi wannan cikin duniya, su hau wannan mota, su gina wannan gida, su je wannan taro, su yi kaza, su yi kaza, duk wannan kada ya ruɗe ka. Irin sa'in, irin kaiwa da kawo wanda kafirai ke yi, kai annabi kada ya baka sha'awa, kada ya burge ka lil ma shiga rayuwar duniya. A gani fa inna aqibatu naru, domin kuma masu wutar jahannama.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عاقبة، فكيف كان عقاب.
Kazzabar qablahum qawmu Nuhin, ai kamin mushrikan Laraba su karyata manzon Allah, ai mutanen Nuhu su suka fara karyata shi, wal azabu da kungiyoyi, wato sojojin banna min ba'din bayan su. Sai ma ya kai wa hammat wa ma kullu da'ifatin wa man kullu ummatin, kowace al'umma ta yi nihi, ta himmata, ta shirya bi rasulin ga manzon su, liyakhudhu, don su kama shi, su kashe shi ko su gurfanar da shi. Wajadilu bil batil, suka ta jayayya da banna, liyudhiru bil haqq, su tunkuɗe gaskiya da bannai. Suna haka nan fa akaza hum azabi, sai Allah ya kama su da irin azaba. Allah ya ce manzo Allah fa kaifa kana iqab, ya hukuma ta take kasancewa lahum gare su. Ai huwa waqi'u maqtada'u, inda ya cancanta. Sai Allah ya ce
وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Wa kazalika, kamar haka nan, haqqat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta cancanta ta azaba gare su, inda Allah ke cewa la amla anna jahannama zuwa ƙarshe. Kalmar Ubangijinka ta azaba ta cancanta alal ladzina kafaru, wadanda suka kafirce ma Allah, allazina yujadiluna, wadanda ke gartan da suna jayayya da kai, li ibdal ma ji'ta bihi, dan su bata abin da ka zo da shi min alhaqi na gaskiya, annahum su ashabu nar, dan wuta ne. To.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. الذين يحملون العرش, su ne waɗanda ke ɗauke da al'arshi, su ke ɗauke da al'arshi. Walladhina yahmiluna al'arshi, waɗanda ke ɗauke da al'arshi, wa ma hawlahu, da waɗanda ke gefen su. Wa hum a'la tabaqatil mala'ikati, su ne mala'iku waɗanda suke bisa ɗabaka ta farko. Wa awwaluhum wa junudahum wujudan. A gani suna yusabbihuna, suna yin tasbihi, suna tsarkake Allah bihamdi rabbihim, da gode wa ubangijinsu. A gani wa yu'minuna bihi, kuma sun yi imani da Allah ta'ala madaukakin sarki, sun gaskata samuwar Allah, sun gaskata kaɗaita Allah wajen bauta. Wajen gafiru, suna nema gafara ba dare ba rana, lillazina amanu, ga masu imani. Wajen nema gafara ya kulu suna tare da ya Ubangijinmu, wasu ita kullu shay'in rahmatan wa ilman, Allah ka yalwaci dukkan komi da rahamarka, rahamarka ta yalwaci komi, ta baibaye komi, wa ilman, iliminka ya baibaye komi, ya yi ma komi guri. A gani wasu ita rahamata kullu shay'in wa ilman fa gafir lil ladzina tabu, Allah muna roƙonka ka gafarta wa waɗanda suka tuba mina shirki daga barin shirka, wa tabu sabilaka, suka bi tafarkinka na addinin musulunci. Allah muna roƙonka wa qihim, ka tsarkake su azabar jahim, azabar wata jahannam, tunda da suna shirka sun bari, kuma Allah ka tsira da su daga suka ce.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من
Rabbana, ya Ubangijinmu, wa adkhilhum jannatin, ka shigar da su aljanna adanan ta zama na dindindin, allati wa'adtahum, wadda ka alƙawlata masu, ba su kadai ba, wa man salatu, duk wanda ya aikata aiki, min aba'ihim, daga iyayensu, wa azwajihim, da matayensu, wa zuriyatihim, daga ƴaƴayensu da jikokinsu da tattaɓa kunnensu. Innaka kai Allah antal azizu, kai ne makararren sarki mabuwayi wanda ba a kinda ma ga abin da ya so yayi cikin mulki ne, alhakimu mai hikima dangane ga halitta ta.
وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، وذلك هو الفوز العظيم.
Rabban wa qihim sayyi'ati wa man ittaqi sayyi'ati yawma idhin faqad rahimtahu wa zalika huwa al-fawzul azim. Suka ce wa qihim sayyi'ati, Allah ka tsalkake su, ka kare su daga azabarka, daga azabar wuta. Wa man ittaqi sayyi'ati yawma idhin, wanda duka kare ka samu rigar kariya a ranar tashin alƙiyama daga azabar jahannama, wannan mutum ya ji daɗi, domin faqad rahimtahu, lallai ka ji kai ne. Wa zalika, kare mutum daga shiga jahannama ranar tashin alƙiyama, huwa al-fawzul azim, shine rabo mafi girma. Hadha istighfarun lil mu'minin, wannan istighfari ne ga mu'minai ai wanda ake musu. Amal kufar, amma su kafirai, fa qala ta'ala, sai Allah ya ce:
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتفكرون.
Innal ladzina kafaru yunadawna lamaqatullahi akbaru min maqatikum anfusakum. A idh tud'auna ila al-iman fatakfuruna. Allah ya ce innal ladzina kafaru, waɗanda suka kafirce kafa suna ta jayayya don su bata gaskiya, yunadawna, ana kiransu, yastami'una sauti, suna jin muryar kira, min ba'idin, daga nesa, wala ya'rifuna, amma ba san man yad'una, wa ake kira su ba, amma za su ji muryar kira. Da annahu, dan shi, la yatalabu ma'ahum alfatan wala ta'anisan. Ka gani kawai kala lau, sai a ce musu lamakatun lahi, kai lamakatun lahi, lalle fushin Allah iyyakum, wanda yake muku, akabaru min makatikum, shi yafi girma fiye da fushin da kuke fusa ta kawo ku da kanku. Da annaban ya karo haka, domin duk wanda ke gaskiya ya kyamaci gaskiya, inna ma karahu nafsu, kawai yana kyamar kai ne da kai. Da annabi ba da karati, domin sakamakon kyamar da yake da haƙiƙa gaskiya, ya riju ila, sakamakon zunubin zai dawo gare. Wala makatu karahatu shadidatu, abin da ke makatu kyama ta gaskiya. Iza tud'auna, yanda aka kira ku can duniya an nemi ku wa'azi da alqur'ani, ana ta kiran ku ilal imani, zuwa ga imani, fa takfuru, kuma kuna kafirci. To mu je.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
To kalu suna cewa rabbana amatta nasnataini wa hayayta nasnataini faghfir lana bi dhunubina fa atarna bi dhunubina kai fa hal ila al-khuruj min sabilin. Qalu, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, amatta nasnataini, ka kashe mu kashewa biyu, wa hayayta nasnataini, ka raya mu rayawa ta biyu, aya ataini, ka raya mu sau biyu. Da annahum, dan su abin da yasa suka ce haka, dan su da can daga watan mani ne ambata suna matattu, ana nan ana nan a kwana tashi fa ayu, sai Allah ya raya su. Bayan Allah ya raya su, sun mu abitu, sai Allah ya sake kashe su, sun mu ayu lil bas, sannan su kuma sai Allah sake tayar da su na tashi alƙiyama. Allah maka wannan ba ta rauna bi zunubi na, yanzu mun yi furuci, mun yadda da mu aikata zunubai. Ka gani, mun aikata zunubai da haƙƙi. Fa hal ila al-khuruj, yanzu akwai hanyar da za a hidda mu'min da daga wuta, wa ruju, a kai mu ila duniya, ga duniya, linu badila amala na dan mu sanya aikin da muka yi da can, mun yi tata, mun sha giya, mun nemi matan banza, mun yi da mutane, mun yi girman kai, mun yi rowa. Ka san ita ma rowa mugu abu ce. Ka gani, kuma mun yi aiki da dukiyoyinmu da mulkinmu da ƙaryenmu don bata alƙur'ani. Wani sahibi kalamun la kalamun rusuli wani amal da muqtala. Shin akwai wata hanya, dariƙun hanya? Wa jawabu la, ba hanya da za a mai da ku duniya don ku gyara aiki. Tun da dai can duniya kuna wajen shekara 50, 40, 30, 60, wani ma 80, duk abin da kuke an yi muku wa'azi ba ku sadu da ba. Da Allah ce zalikum
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده فكفرتم إن شرك به تؤمنون
Zalikum bi annahu idza du'iya Allahu wahdahu kafartum wa in yushrik bihi tu'minu wal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Shine Allah ce zalikum wancananka wannan azaba da ake muku allati antum fihi, wanda kuke cikin azaba ne yanzu haka kuna shan wahala, ta tabbata ne bi annahu sababinta can duniya idza du'iya Allah, idan aka kiraye ku zuwa ga Allah ku bauta mai wahdahu shi kadai kafartum, sai ku kafirce a kadai ta Allah, ku ce Allah shi kadai za a bauta ma, mun ki. Wa yushriku bihi, amma aka ce ana ba mu wani da Allah a wajen bauta, a sa mai abokin tarewa, a nan wurin tuminu sai ku gaskata bil ishraki, ku ce shirka gaskiya ce. Wal hukmu lillahi al-aliyyul azim. Yau hukuncin azabtar da ku yana ga hannun Allah al-kabiru mai girman kan da bai neman kowa wurin kowa, ba bai neman kowa wurin kowa, al-azim mai girma.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكرون إلا من ينيب.
Huwa alladhi yuriikum ayatihi wa yunazzilu lakum min as-sama'i rizqan ma yatadhakkaru illa man yunibu. Huwa alladhi, shi ne Allah ne yuriikum yake nuna muku ayati, ayoyin shi daki daki ya ku mutane, waɗanda ke suke ayoyin nan dalilai ne na kaɗaita Allah wajen bauta. Wai take mu wannan wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqan, yana saukar muku da arziki minas sama'i daga sama. Arziki shine ruwan sama, ruwan sama shine arziki. Da zaran ba ruwan sama ba rayuwa, ba ma arziki. Ma ya tazakaru ba mai wa'azuwa da irin wannan rahama ta Allah illa man yunibu, sai wanda ke mai da al'amuran shi ga Allah shi ba shirka. Allah ka samu na cikin su.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Allah ce fadaqullaha mukhlisina lahu ad-din wa law karihal kafirun. Fadaqullaha, ku bautata ma Allah, ku kaɗaita shi a wajen bauta, mukhlisina lahu ad-din, kuna masu tsarkake addini ga Allah, ku bar shirka. Ku yi ta yin haka nan, ku yi ta yin haka nan, walau karihal kafirun, ko da kafiran duniya gaba ɗaya sun ba da ku ba sun ku haka dan da ku su ba kuma ku ga Allah. Ya Allah ya ce
رافع الدرجة رفيع الدرجة، رفيع الدرجة والعرش شنو؟
a rafi'u daraja a daraja ta ainihin haka da kai.
رفيع الدرجة والعرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Rafi'u darajati zul arshi yulqar ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi liyunzira yawma talaqi. Allah ce rafi'u darajati, Allah shine ke ɗaukaka darajoji. Kaga ai Allah azimu sifatu mai girman sifofi, aw rafi'u darajati ko kuma mai ɗaukaka darajar mu'mine maza ko mata, baƙaƙe ko farare nan duniya da lahira. Allah ka sa muna cikin su. Zul arshi mahalicin al'arshi, yulqar ruha yana jefa wahayi zuwa ga annabawa ko kuma da jin basira bil ahkam da hukunce hukunce da halin islahi ga ma'abuta gyara. Ka gani ba da ki za a yi mutu bayan wucewa annabta min amri daga umarni nai. Ka gani alamai shi wannan jefa ga wanda ya so mai ibadi daga cikin bayi shi in ya ba da ilimi tun da ba annaba yanzu manzanni ko kuma zamanin annabawan liyan zura mulki dan shi wanda aka jewa ma ilimin nan ko wanda aka jewa ma annabta nan ya galgadi mutane su kiyaye azabar Allah mai talaki ranar gaba. A gani ya mutu talaki ranar gaba kira'a wa kira'a bi isbatiha ayyamul kiyamati ranar tashi alkiyama, saboda ahalin sammai da kasai za su haɗu ɗaya. Wal abid wal ma'bud da waɗanda aka bauta mawa gumaka da waɗanda suka bauta ma gumaka duk za a haɗu wuri ɗaya. Wal zalimu da wanda ya zalunci azzalumi kamar an kidnapping, wala mazlumi da wanda aka zalunta duk za a haɗu gaban Allah Tabaraka wa ta'ala rana ɗaya kuma wuri ɗaya.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيئا لمن الملك اليوم لله الواحد القهار.
Yawmahum barizuna la yakhfa 'ala Allahi minhum shay'un liman al-mulku al-yawma lillahi wahidul qahhar. Yawma wannan ranar hum su barizuna suna bayyana suna fitowa daga cikin kaburbura gaba ɗaya ba abu da kowa. La yakhfa 'ala Allahi minhum shay'un, ba wani abu da zai faku a ce duk mutanen da ke cikin kaburbura sun hito sai an bar wani can ya lashe cikin ƙasa ko kuma ya laɓe. A gani kullu shay'in zahirun wa makashufun inda, duk abin da yake ga Allah bayyane yake kuma an yayi. Wa yaqulu ta'ala yawmal qiyamati, sai Allah ya faɗi ranar Inda khurujin nasu, lokacin da mutane za su hito daga cikin kaburburra lahu ga Allah. Allah zai ce musu lamana lil mulku yawma, yau mulki ga hannun wa yake? Can dai duniya akwai sarakuna na manya-manyan garuruwa. Fa yajibul ibadu almu'min wal kafir. A wannan lokacin da bayan Allah mu'minai da bayan Allah kafirai sai su amsa gaba ɗaya da murya ɗaya, su ce lillahi alwahid alqahhar, mulki yau cikakken mulki yana ga Allah marinjayi. Wala ta munkar, wani mai inkarin haka fi zalika to bai da iko. Aw jadilu, ko kuma ya jayya ce a'a wani ma sarki ne. A gani an ruwaito Abu Wa'il an abi, wato ruwa abu rawa Abu Wa'il an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce yushar nasu ala ardin bayda, za a tayar da mutane bisa wata kasa fara kal wadda ba a yi zina bisa ita ba, ba a yi zuta jini ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. Misalin fadatu za a fita ta kamar farar azurfa.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت.
Za a fitar da muna akan ƙasa fara wadda ba a sha giya ba, ba a yi caca bisa ita ba, ba a yi zina bisa ita ba, ba a zo da jini ba bisa ita. Haka nan za a tada mutane. Aw lam yasil da ba a san Allah ba alaiha akan ta. Wai Umar bil munadi, sai a umarci mai kira ya kira, ya ce limani al mulku yawma, gawa mulki yake yau? Wai yaqulu libadu, sai bayi mu'minai da kafirai su ce lillahi alwahid alqahhar, mulki cikakke yana ga Allah guda gudan sarki barin jayi. Wai yaqulu mu'minuna hadha a hadha jawabi, mu'minai suna amsa wannan amsa, suna bai da wannan amsa surura, suna farin ciki, suna jin daɗi. Wai kulul kafiruna, ta nake an ce da kafirai da mu'minai da arba amsa za a yi, to su amsa mu'minai daban, su suna amsawa da jin daɗi da farin ciki. Wai kulul kafiruna, su kuma kafirai sai su faɗi wannan gamma suna cike da wani irin fushi, wankiya da miƙa jagoranci ko huɗu da kaskantuwa. Su mai ƙalu lahum, sai a ce musu
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم يوم إن الله سريع الحساب.
al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma inna Allaha sari'ul hisabi. Za a ce musu al-yawma, yau, tujza kullu nafsin, yau za a saka ma kowace rai bima kasabat, dangane ga abin da ta aikata. La zulma al-yawma, yau ba zalunci. Baka aikin da za a baka maki 500 na lada a baka 450, Allah bai haka. Baka aikata tabarga, za ka aikata zunubi da za a baka zunubi mai maki 500 a ƙara ma 550, Allah bai haka. A gane misalin ko? Inna Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala, sari'ul hisabi, mai gaggawa audit ne, yuhasabu jami'ul khalqi, yana yin auditing, yana gama bincike gaba ɗaya, fi kadari nisfin nahari, kwatankwacin rabin yini in an auna da kwanukan duniya. Ja al hadisu bizalika, ingantaccen hadisi sai zo da wannan magana. To.
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Wa anzirhum yawmal azifati idh al-qulubu lada al-hanajiri kadhimina ma lizzalimina min hamimin wala shafi'in yudau. Allah madaukake sarki ya ce ita gargaɗa su ya Rasulullahi, ita yi musu wa'azi, ita yi musu nasihohi. A gani ka ba su tsoro na wannan yini wanda zai zo. A gani wanda zai zo wannan yini, su masu kokowa su ɓata gaskiya, ka gargaɗe su. Yawmal azifatu, ranar kiyama. A gani ka gargaɗe su ranar kiyama wannan nan ta yi. Idza qulubu, yayin da zukata za su ɗaukaka haufan dan tsananin tsoro, su komo ladal hanajir, daidai jijiyojin wuya, kazimin, suna masu cike da baƙin ciki. A gani halal mulku. A gani Allah ya ce malin zalimina min hamimin, a wannan ranai azzalumai ba su da wani lauya wanda zai zo ya ruwa ya tsaki, ya karanta wannan shayi, karanta wannan shayi, ya kare su daga azaba Allah. Sa'annan wala shafi'un yudau, babu ne mai neman ceto da za a karkato a saurari magana ta yi, a mai biyayya a cece su.
يعلم خائنة الأعين وما تخفى الصدور.
Ya Alamu ha'inatul a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah yana sanar da ha'intattar idaniya. Idaniya ce ha'intattar Allah santa. Ka gani? Bi musaraka ta saboda tana sa ta gani, tana sa ta wa ma tukhfi sudur. Allah yana sanar da abin da zukata suka koye, ko alheri ko sharri. Amma dai kaga mutum koro ta yi zuciya shi shari ke ciki, amma baki shi yana faɗin alheri. Ka gani? To Allah ya sani. Saboda haka mu fata zukatan mu su ƙunshi alheri, su faɗi alheri, su aikata alheri, su yi nuhin alheri. Allah.
الله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع العليم.
Wallahu Ubangiji ya qaribil haqqi wallazina yad'una min dunihi la yaqduna bi shay'in inna Allaha huwa samiul basir. Allah madaukakin sarki ya qaribil haqqi, yana hukunci ranar tashin alkiyama bil haqqi, da cancanta da adalci. Wallazina yad'una, waɗanda ake bauta mawa, wa ya abuduna al-kuffar, ka gani, min duni su wanda kafirai ke bauta ma min duni bai shin Allah, al-maqbuta abubuwan bauta ga Allah banda Allah, su kala ya kaduna ba shi ba su hukunci da komi. To tunda ba su hukunci da komi, fa kayfa yakununa shuraka lillah, ya za su kasance abubuwan tarewa tare da Allah? Shi Allah shi ke hukunci da adalci, su ko gumaka ba su hukunci da komi. To tunda ba su hukunci da komi, ya za a ɗauke su matsayin Allah, a ce duk abin da Allah ke yi su ma suna iyawa? Ai an yi zalunci. Inna Allah, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala, huwa sami'u, shine mai jin maganganun ku, albasiru, mai ganin ayyukan ku.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثار في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كانوا لهم من الله من واق.
Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim kanu hum ashaddu minhum quwwatan wa atharan fil ardi fa akadahum Allahu bi dhunubihim wa ma kana lahum min Allahi min waqi. Allah Tabaraka wa ta'ala ke ya ce shin ku mutanen Makka mushrikan Larabawa, awalam yasiru, shin su ba su yin tahiya, tahiya mabudin ilimi, da zama mabudin ilimi gare su, da zama abin la'akari da lura gare su? Me zai hana su tafiya su doron ƙasa? Wa yanzuru, su yi dibi dibi na lura, su ga kaifa kana aqibatul ladina, ga ƙarshen waɗanda suka gabace su, kanu waɗanda ke kokowa su bata gaskiya, kanu min qabli, wanda suka kasance gabanin su, qaumukal kufar, mutanen ka waɗanda suke kafirai sun riga su gabata, kanu hum ashaddu minhum, sun yi mutanen Makka ƙarfi, ka gani, wa asarul fil ardi, kuma sun yi mutanen Makka iya noman ƙasa, ka gani, sun yi su masana'antu, sun yi su noma, sun yi su aikace aikace, ko kusurun sun yi su gine-gine. Amma da aka aiko musu manzanni suka kare ta, Allah ya ce fa aka zakumullahu, Allah ya halakar da su bi zunubi, da zunubansu, amma kana lahum min Allah min waqi, duk wani mai kariya ga azabar Allah bai zamo ba gare su, saboda ai an aiko musu manzanni sun kare ta. Da Allah zai halakashe su, duk wani wanda zai zo ya ruwa ya tsaki ya ce da wane da wane da wane ƴan uwana ne, kada a halakar da su, babu shi. Mu je.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب.
Zalika, hakan ta auku, bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati fa kafaru fa akadhahum Allah innahu qawiyyun shadidul iqabi. Abin da ya faru, Allah ya ce zalika, wannan ya faru ne bi annahum, dan cewa su kana ta'tihim rusuluhum, waɗancan mutane waɗanda suka riga mutanen annabi, masu ƙarfin can, masu iya noman can, masu gine-ginen can, masu masana'antun can. Allah ya ce azabtar da su ya tabbata bi annahum, dan su kanu ashaddu kana ta ce rusuluhum, manzanni sun zo musu bil bayyinati, da hujjoji karara, madadin su imani fa kafaru, suka kafirce, wa aradu ma suka ba da baya bi takadibi, ta hanyar karyatawa, wasu a sai ma suka tafiya suna aiki wajen bata manzancin manzanni. Aiko fa aka zahumullahu, sai Allah ya kama su, walan tafa musulun, duk wannan gine-ginen da nome-nomen da tona kasai duk bai fa'idantar da su komai ba lokacin da Allah zai kama su da azaba. Innahu ta'ala, shi Allah madaukakin sarki, qawiyyun, mai tsananin ƙarfi ne, duk abin da ya saka ba mai hana shi, shadidu da kabe, mai tsananin hukuma ne, ba wanda ke iya daidaita hukuma ta da Allah.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Allah ya ce wala qad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Tabbas hakikatan arsalna Musa, mu aiko Annabi Musa ya kwato mu Fir'auna bi ayatina da ayoyin mu wa sultanin da wata hujjoji mubin mabayyana. Kaga ya tai ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna sarkin Masar azzalimi, wa Hamana da mataimaki ne waziri ne Hamanu, da Qaruna sannan shi ma mai kuɗi ne. Da ya je faƙalu sai suka ce mashi haza sahirun, wannan ɗan dabo ne, kazzabu mai yawan ƙarya. Suka ƙaryata Annabi Musa da Haruna.
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في تباب.
Falamma ja'ahum bil haqqi min indina qalu qutulu abna alladhina amanu ma'ahu wastakhayu nisa'ahum wa kaydu kafirina illa fi dalalin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falamma ja'ahum bil haqqi, yayin da suka zo musu da gaskiya, da sai suka zo musu da gaskiya min indina daga gare mu inji Allah, qalu sai suka ce qutulu abna alladhina amanu ma'ahu, duk wanda ya imani da Musa ku kashe 'ya'ya ne, wata yi nisa'ahum, ku rayar da 'ya'yansu mata. Allah ce ma kafin kafirina, makircin kafirai, mugun shirin kafirai bai zamo ba illa fi dalalin face cikin halaka.
قال فرعون ذروني اقتلوا موسى وليدعوا ربه إني أخاف أن يبدلوا دينكم أن يظهر في الأرض الفساد.
Wa qala Musa wa qala Fir'auna zaruni aqtulu Musa wa la yad'u rabbahu inni akhafu an yubaddila dinakum aw yadhharu fil ardi fasada. Fir'auna mugun sarki azzalimi la'anatullahi alaihi ko ya ce zaruni kubanni, ya ce muhadawa ne kubanni in tayi aqtulu Musa, a kashe Musa can, la'annahum kanu yakfuruna, dan sun kasance suna kufa ga Musa an katale ga kashe shi. Qawlihi lahu laysa alladhi tahafu. A gani ubanni in zabura in je in kashe Musa can, wala da rabbahu, ko kuma ya kira ubangijin shi wanda yake takama da shi da wani abu minni dan ya hana ni kashe shi. A gani ya je ko dai ya je kashe shi ko kira Allah shi wanda yake takama da ini a haku, dan abin da yasa zan kashe shi ina jin muku tsoro an yubaddilu an yubaddila dinakum, kada ya musanya muku addinin na bauta mani, aw ya zaharu fil ard, ko kuma ya samu rinjaye bisa ƙasar Masar. A gani aw ya zaharu fil ard fasada, ko kuma ya bayyana banna cikin ƙasar Masar, wai bauta ma Allah ba bauta ma Fir'auna ba, shi a tunanin Fir'auna shi ne banna. To mu je.
قال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Wa qala Musa inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce inni utuni ina neman tsari bi rabbi ga Ubangiji na tsari ni hisaba ne ga kariya wa rabbikum ubangijin min kulli mutakabbirin daga dukkan kowane mai girman kai mai tsaurin ido tsagira wanda ke lamini bi yawmil hisabi bai imani da ranar alkiyama. To mu je. Qala rajul.
قال رجل مؤمن من آل فرعون يكتمون إيمانه يقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يكن كاذبا فعليه كاذبه وإن يكن صادقا يصيبكم بعض الذين يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yakatumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibuhu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab. Qala rajulun mu'minun, daga cikin fadar Fir'auna akwai mumini amma sai koyo imani ne, shi ne Allah zai ba mu labari. Yace wa qala rajulun mu'minun, wani mutum daga cikin fadar Fir'auna shi kan mumini ne, Yana mumini ne mai fir'auna daga cikin mutanen fir'auna. Ya katumu imanu, yana da imani, ya san fir'auna ƙarya yake ba Allah ba ne, kuma duk abin da fir'auna ke barna ya sani, sai ya shiru da abu ya ƙarya. Ya katumu imanu shi ne Allah ke cewa yana koyi imani shi da ana kace nace dangane ga Annabi Musa. Ta nake fir'auna ce zai zaɓi ne kashe shi ko kuma kira Allah ya tsare shi. Ya ce yanzu ku aka tula aka katuluna rajulan, ku kashe mutum kawai ba laihin tsaye ba na zane, an ya kula rabbi lau, dan kawai ya ce ubangijin shi Allah, kuma bai tsaya nan ba da ya ce ubangijin shi Allah. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, kuma ya zo muku da hujjoji bayyana karara daga ubangijin. Ku ƙyale shi, wa in yaku kazu ba in ƙarya yake ba wani Allah sai fir'auna, fa Allah ke zuku, to sakamakon ƙarshe na wuri nai rabe da shi. Wa in yaku sadiqa, amma in gaskiya ke akwai wani Allah ba fir'auna ba, to fa abin da nake gwada muku yusibukum ba'arul ladhi ya'idukum, wani ɓangaren abin da yayi muku alƙawari cewa muku imani da Allah ba musiba za ta same ku, to ina ji muku tsoron kada wani ɓangaren azaba ta same ku. An gane ma'ana ko? Inna la, domin Allah madaukakin sarki, la yahdi man huwa musrifun, Allah bai shirye da wanda yake mabannaci ne mai yawan banna, kazzaba mai yawan ƙarya, Allah bai shirye da shi. Sai ya ce
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض ومن ينصرون من بأساء الله إن جاءنا. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهدكم إلا سبيل الرشاد.
Ya qaumi lakumul yawma zahirina fil ardi wa man yansuruna min ba'sillahi in ja'ana. Qala fir'aunu ma uriku illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Shine ko ya ce ya qaumi, ya ku jama'ata, in ji wannan mutumin imani, ku diba ku ga lakumul mulku yawma, kuke da mulkin ƙasar nan ta Masar yau, ba mai cewa kanzil in ba ku ba, sannan kuma zahiri ne kuma rinjaya ne, kuna marinjaya bil arabi bisa doron ƙasar Masar. Wa man yansuruna min ba'sillahi, shin wa zai zo ya kamo mu agaji daga azabar Allah? In qataltum awliya, muka kashe waliyi nai, masoyin Allah ne muka kashe shi, in azaba bai da kyalewa aka kashe waliyi ne, shi in azaba ta taho wa zai kare mu? In ja'ana, in azaba ta zo mana, ai la nasira lana, ba mai taimakon mu, ba mai kamo mu agaji, ba mai kamo mu taimako. Ka gani wani azumu nafsahu fi su nake, ka gani ba mai kamo mu taimako, ba mai kamo mu taimako. Qala fir'auna, sai fir'auna ya ce kai ku rabu da su, ma urikum illa ma ara, ban nuna muku komai ba sai abin da na hasaso na gani da kaina. Ma hadiyakum, kuma da nace zan kashe Musa ban shirye da ku komai ba illa sabila da shari'a, face ta farki, face ɗariƙar shirya wadda take daidai, in ba kashe shi ne ba ɓata ƙasar nan nashi. Zo mu ji.
قال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب.
To Allah saka da. Wa qala allazi amana ya qaumi inni ahafu alaikum misla yawmil azabi. Yace ya ku jama'a ta, ina ji muku tsoro, ina muku kashe, ina ga abu da ina gani abu da nake gani. A gani ya qaumi, ya ku jama'a ta, ina muku kashe ni, ina ji muku tsoro, ina jin tsoro alaikum gare ku, azaba ta same ku misalul azabi, irin yadda ta samu ƙungiyoyin kafirai da dace. Wannan abu ina ji muku tsoro, a kwana a tashi irin azabar da ta same su to ta zo ta same ku. Kaga dai mai imani, imani shi na kirkire hito, ya ɓoye, ya ɓoye, amma dai yana kirkire hito. Sai ya ce mi? Misalul da
مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم والله يريد الظلم بالعباد.
Misal da abi qaumu nuhin wa adin wa samud wallazina min ba'dihim wallahu yuridu zulman lil ibad. Yace masal da abi fir'auna kamar al'ada mutanen Nuhu ne, kamar al'adar adawa, kamar al'adar samudawa, wallazina min ba'dihim, wanda suka zo bayan su. A gani su kan wa mallahu yuridu zulman, Allah bai nuna zalunci lil ibadi ga bayi, Allah bai zalunci. Da abin da ka shiga cikin shi to kai ka cancance shi.
Allah sai da fara haramta zalunci ga kai nai, sannan ya haramta zalunci nan gare mu. Sai ce wa ya qaumi.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Wa ya qaumi, ya ce ya jama'a ta, inni ni din na ahabu alaikum, ina ji muku tsoron azaba wanda za ta zo ta same ku yawmu tanadi, ranar kira.
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم.
Ranar kira ‘yan aljanna za su kira ‘yan wuta, ‘yan wuta za su kira ‘yan aljanna. Wannan rana ba yawmun wani yini ne wanda in ya zo tuwalluna mudubirina, da za ku ba da baya kuna masu juyawa, an wuke ku hisabi daga matsayin hisabi wata ila na zuwa ga wata jahannama. In ku hakan ta kasance, malakum minan lahi, dangane ga azabar da Allah zai muku wannan, min asimin, wani mai hani, wani mai zuwa ya ruwa ya hana ku shiga cikin azabar Allah bai zama muku babu shi. Wa yudilillahu, duk wanda Allah ya bata zama sai batacce, wa malahu min hadin, ba ka taba samun wanda zai zo da Qur'ani da sunna ne mai wa'azi ne mai nasiha da mashe shi shiryayye. Allah kada ka hanya dora mu hanya mata, Allah ka shirye da mu da mu da zuriya. Da Allah ya ce
ولقد جاءكم يوسف من قبل البينات وما زلت في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسلا كذلك يضل الله ما يشاء مسرف مرتاب.
Allah ya ce wala qad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinati wa ma zaltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idza halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula kadhalika yudillu Allahu man huwa musrifun murtab. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala qad haqiqatan tabbas ja'akum Yusuf, Annabi Yusuf ya zo muku min qablu, tun gabanin Annabi Musa. Wa Yusuf dan annabi Yaqub, Yusuf dan annabi Yaqub ya zo muku. Bainahu wa baina Musa, tsakanin Annabi Yusuf da Annabi Musa akwai shekara 400, shekara 400. Wannan magana Imam Muslim shi ambace ta fi tabiri. Wakila aka ce a'a, Yusuf huwa Yusuf dan Ibrahim dan Yusuf dan Yaqub, har yau dai ana na gida daidai. Ya zo muku bil bayyinati, da hujjoji bayyanannu qarara, amma dai ba ma zai ba ku kushe ba, fi shakkin, kuna cikin kokanto daga game da abin da ya zo muku da shi. Kuna nan kuna cikin wannan shakai hatta idza halaka, har lokacin da ya bar duniya ya mutu. Kullum sai kuka ce min gairi burhana, ba tare da wani dalili ba fara ba, kuka ce ai lam yab'asallahu min ba'dihi rasulan, Allah bai aiko mana wani manzo ba bayan shi Yusuf. Ai balan tazalu kafirina Yusuf, ku kushe kuna kafircewa ga Annabi Yusuf da wani nai. Kazalika Allah ce kamar kwatan ƙwace irin wannan bacewar taku, yudillillahu man huwa musrifun, haka nan Allah ke batar da wanda yake maballaci mushriki mai haɗa Allah da wani, murtabun mai yawan shakka game da abin da ya gani na hujjoji bayyana daga mutane. To mu
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان آتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Allazina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum kabura makatan inda Allahi wa inda allazina amanu kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar. Allah Tabaraka wa ta'ala ce allazina yujadiluna fi ayati llahi, waɗannan wanda ke jayayya cikin ayoyin Allah, mu'jizojin Allah, bighairi sultanin, ba su da wani dalili wanda ke dalilin atahum ya zo musu, kabura ya girma, kushin Allah ya kai inda ya kai, ko kuma jayayyarsu ta girma, ta husa ta Allah maɗaukaki ta zama babban zunubi inda la ya auren Allah, ba ga Allah kurun ba, wa inda allazina amanu, wannan zunubin ya girma ga waɗanda suka imani. Kazalika kamar kwatan kwacin ɓace waɗancan mutanen ya daba wallahu, Allah ke sanya wani irin ruhi, ya sanya wani irin ruhi ala kulli qalbin mutakabbirin, ya sanya ruhi ga dukkan zuciya wani mutakabbiri mai girma kai, jabbarin mai tsaurin ido, bidoni jabbarin mai tsaurin ido. To mu je.
قال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب.
Wa qala fir'aun ya hamana ibni li Sarhan la'alli ablaghu al-asbab. Fir'auna Azzalumin sarki ya ce ya Hamana, ya kai waziri na Hamanu, ibni li Sarhan, ka gina mana dogon bene da matakala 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 ko kuma liftan, la'alli ablagul asbabu, mai yiwa ina taka ina sama in kai ga wasu hanyoyi. A gani?
أسباب السماء فأطلع إلى الله فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن سبيله وما كيد فرعون إلا في تباب.
Yace asbabu samawati fa aqla ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu kadiban wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi wa sudda an sabili wa ma kaidu fir'auna illa fi tababin. Allah Tabaraka wa ta'ala mai komai mai kowa ya ce wa qala fir'auna, sai fir'auna ya ce asbabu samawati, asbabu samawati, hanyoyin samai, ai durquha, hanyoyin ta almuslata ilaiha, wanda za su sadar da su kai ni take take haka haka ina mani ba da in je in leka in yi tsinkaye in gani da ido na ila ilahi Musa, in ga da Ubangiji Musa da wanda yake makirari, ya ce ya kashi da manzanci. Yace wa inni ni dana in ji Fir'auna fa la azunnu, lalle ina tsammanin Musa kaziban makareci ne inda yake kirarin wata allantaka ba ta ba. Qala fir'auna zalika tabu, Fir'auna yayi haka dan ya kauda hankalin mutanen shi. Wa kazalika, kamar da Fir'auna ya wannan tabarga zai zuyina li fir'auna, haka nan aka ƙawata ma Fir'auna mummunan aiki ne har ya kai wasu da yana kanyi mutane an sabila daga tafarkin gaskiya, tafarkin shari'a. Ma kai da fir'auna, makircin fir'auna bai zamo ba illa fi tababi, face sai yana cikin halaka. Sai Allah ya ce
وقال للذي آمنا يا قوم اتبعوا أهداكم سبيل الرشاد.
To sai ce wa qala allazi amana ya qaumi ittabi'uni ahdikum sabila rashad. Wancan mutumin ne ya dawo wanda ya ɓoye imani ne, yana cikin manya-manyan ministoci ko kuma masu ba da shawara ga Fir'auna. Sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ittabi'uni, ku biyo ni, ku biyo ni kafa da kafa, ahdikum, ni kuma in kun biyo ni, ahdikum, ni kuma in shirye da ku sabila rashad, ta farkin shiriya. Ya riga gabata wannan dama mun karanta. Sai ce ya qaumi.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Ya ce ya qaumi, ya ku jama'ata, inna ma hadhihi dunya, wannan duniya da kuke gani ba wata ababa ce illa mata'un, face dan jin daɗi ne na kaɗan, yuta mata'u, a ji daɗi da duniya ya zo da sannan kuma jin daɗin ya gushe. Haka duniya take ko? Amma wa innal akhirati, jin daɗin lahira, gidan lahira, aljanna lahira, hiya darul qarar, ita ce gidan tabbata. Duk wanda Allah ya sa aljanna shikenan, wanda shi ta biya kuɗin sa ko Allah sa mu aljanna.
من عمل السيئات فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Ma amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha wa ma amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-jannata yurzaquna fiha bighairi hisabin. Haka Allah ce ko? Allah ce ma amila sayyi'atan, wanda duk ya aikata mummuna abu, kila mashayin giya ne, ko kuma ɗan caca ne, ko kuma mashayin wiwi ne, ko mashayin sigari ne, ko mazinaci ne, ko mai girman kai ne, ko annamimi ne, ko marowaci ne, duka Allah ya ce fala yujza, ba a saka mai da komai illa misala, sai face abin da ya aikata na waɗannan ayyuka. Ma amila salih, wanda aka ta ayyuka na gari, kowa sa aikin gari, min zaka da nada namiji aka ta aiki na gari, aw unsa, ko mace ta aka ta aiki na gari, amma da sharadi wa mu'minu, yana da imani. Dan mutumin da aka ta aikin gari bai da imani, yayi aikin banza. Allah na isa kamar nan duniya, amma lahira bai da ko anini. Allah ce wa ulaika, ire-ire waɗannan mutanen, yadkhuluna jannata, za su shiga aljanna. Allah ka samu da ciki. In sun shiga aljanna, yurzaquna fiha bighairi hisab, za a riƙa ba su abinci, ana azurta shi cikin aljanna ba tare da lissafa ba. Rizqan wasu arziki mai yalwa, bila tabi'atin, ba tare da wahala. Ai na arzikin duniya sai ka nemo ko aljanna kawai ta da abin za ka yi. To mu je.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى نجوات وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفرن بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Allah ya ce wa ya kama maliya ad'ukum ila najati wa tad'unani ila an-nari tad'unani la akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilmun wa ana ad'ukum ila al-aziz al-aziz al-ghaffar. Yace wa ya kama wannan mutum mai imani, ya kama ya ku jama'a ta mali mi ke gare ni ad'ukum ina ta kiran ku ina lallashin ku ila najati, ku zo mu je wurin samun tsira Allah, samun tsira daga azaba Allah. Ko kuma kun kai kun riƙe ko ta da wani kuna ta kira na ila ne ku zo ku bi ku shiga wuta, muke damu na ne. Ta da ni kuna kira na la akfara billahi, dan kafirce ma Allah ko shirka bi in shirka da shi in hada shi da wani a wajen bauta, ma laysa li bihi ilma, abin da ba ni da ilimi akan shi. Wa ana abukum ni kuma ban gushi ina ta kiraya ku ila al-aziz al-ghafar, zuwa ga neman gafara faskararren sarki wa yawan gafara shine Allah ko la jarama.
لا جرم أن ما تدعونني إليه له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مرادنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
La jarama anna ma tad'unani ilayhi laysa lahu da'watan fid dunya wala fil akhirah wa anna maradana ila Allah wa anna al-musrifina hum ashabun nar. Ko ya ce la jarama haqiqatan tabbas anna ma tad'unani ilayhi, abin da kuke kira ta zuwa gare ni abu da zan bauta mai, laysa lahu da'watun, bai da wata kira, bai da wani kira, in ma an kira shi bai iya karbawa, bai iya karɓa kira, bai kiran kowa fi duniya wala fil akhirah. Nan duniya bai kiran kowa, an kira shi bai karbawa, haka nan lahira ma an kira shi bai karɓa shi ko bai kiran kowa. Wa anna maradana, lalle makoman mu daga ni haku duk mu gama komi ila Allah, zuwa ga Allah za mu. Anna da musarrifuna, su kuma kafirai mazan su da matan su, hum ashabun neri, su ne yan wuta, ke da kuruna za su shige ta, la ya fara kuna ba su rabuwa da wuta abada ha abada. Ba mu je.
وستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
Fa satadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibadi. A kwana a tashi satadhkuruna, za ku tuna can ƙarshen al'amari, za ku tuna ma aqulu lakum, abin da nake gaya muku. Ni kuma wa ufawwidu amri ila Allah, na fawwara al'amura na ɗungurungun ila Allah, zuwa ga Allah. Inna Allah basiru, lalle Allah mai gani ne bil ibadi game da abin da ba shi ke yi ko alheri ko sharri. Sai Allah ya ce
ووقيه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su'al azabi. Fawaqahu Allahu, sai Allah ya kare wannan bawan Allah mu'minin Fir'auna ga sayyi'ati ma makaru, mummuna abin da suka makinta bihi da shi min alqatl, na kashe Annabi Musa. Su kuma wa haqa bi ali fir'auna ma su al'azabi, mummuna azaba sai ta fada ta abu ga Fir'auna da mutane ne su kansu, shi kanshi Fir'auna da mutane ne. Wace irin azaba ce? Algarqu, nocewa cikin ruwa. Bayan wannan sun manna ko
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا يوم تقوم الساعة وأدخل آل فرعون أشد العذاب.
Ina Fir'auna zai koma bayan an noce shi da ruwa? Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiyan wa yawma taqumu sa'atu udkhilu ala fir'auna ashaddu al'azab. Allah ce annaru wuta ce bayan ruwan, sai wuta ita ma wutai yu'raduna za a kanka ta da Fir'auna da mutane ne guduwan sahiya wa ashiyan da marece, da sahiya wuta da marece wuta ba a ɗaukaka. Wa yawma taqumu sa'atu, ranar da alkiyama za ta tsayu, sai Allah ce udkhilu ala fir'auna, ku jewa ku shigar da mutanen Fir'auna da shi kan shi azaba ashadul azab, cikin mummuna azaba, ita ce azaba jahannam. Sai Allah ya ce
وإذ يتحاجون في النار ويقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من
Ya ce wata zai ta kai ta hajuna fin nar ko wa yaqulu du'afa lil ladzina takabbaru inna kunna lakum taba'an hal antum mughnuna anna nasiban minan nari. Tambaya ce musu ko Allah ya ce wa zakur, tunatar da mutanen ka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idh yatahajuna, ya da ake husuma daga cikin mutanen Fir'auna da wasu su minal kufar na kafirai in an saka su jahannama, suna wannan husuma bina da cikin wuta. Wai ko ba a babu sai rauna na mutane da suke biyayya ga manyan-manyan kafirai da suka koya musu kafirci. Masu rauni sai su ce lilin zai ta kafaru, sai su ce wa shugabanni inna kunna lakum taba'a, to kun ko da ba su kun kasance can duniya mu mabiyan ku ne, mu bi ku gidan giya, mu bi ku wurin caca, mu bi ku wurin matan wohi, mu bi ku wajen kaza, mu mabiya ne kurum. To yanzu ga mu ga ku cikin wutar jahannama, antum hal antum mugununa, yanzu ku ijiye mana wani abu da ku ebe mana nasiba wani yanki, wani ɗan yanki mai nan da na azaba wuta. Tunda dai ku kuka koya mu, ai kamata a ce da mu da ku muna cikin wuta, tunda ku shugabannin mu ne can duniya, nan mun zo cikin azaba, to ku dan ɗauki nauyin wani abu na azaba da za mu ci. Za su iya? Za su iya.
قال الذين استكبروا فإنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Wa qala allazina
قال الذين استكبروا.
yau wa qala allazina yau wa qala allazina takabaru, sai waɗanda suke shugabanni su ce ma magoya bayansu, atba'uhum, mabiyansu, inna kullum fiha, mu ɗin nan da mu da ku dukka mu cikin jahannama. Fa kaifa nuguni an kunya, za mu ɗauki wani nauyi, mu ɗauki wani yanki na azaba da ake mu ɗauke muku wani ku ɗauki sauƙi. Wala qadana, da muna da ikon yayi azaba, la agalaina na an anfusuna, da mun wadatar da mun yayi azaban nan ga kawunan. To ba mu da iko, za a ce mu ba mu da iko mu ebe kuma wani abu na azaba mu dora mu kawunan, mu ba mu da iko. Inna Allaha kana kama bainal ibadi, lalle Allah yake hukunci tsakanin bayi nai, fala yughni ahadan, babu ɗaya mai wadatarwa an ahadin ga wani ɗaya shi an ga wani abu na azaba. Fa inda zalika, a wannan lokacin ana na wasu ana kace na ce ya su ya sai yanke ƙauna ta sadu da su, yanke ƙauna daga samun rahama Allah tun daga su cikin wuta. Shine Allah ke cewa
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
to wa qala allazina fin nari li hazanati jahannam ko ud'u rabbakum yuhaffif anna yawman min al'azab. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kafirai sai su ce ma sifirtododin jahannama, wa qala allazina fin nari yuru asali li hazanati jahannama, waɗanda ke cikin wuta kafirai sai su ce ma sifirtododin abu nan wannan bine ya sunan yan gidan yari waɗanda ke ko su a'a ba su ba yawa gandirobobi, sai ma gandirobobin jahannama ud'u rabbakum, ta Allah Allah bai je ku roƙa mana ubangijin azaban nan ne ta ashe ku roƙa mana ubangijin ku ya fi anna yawman, ya sauƙaƙa mana azaba ko da yinin guda ne, don mu samu mu dan ji daɗi.
لخزنة
Ashe kuka azabai ba yanki, da daddare da rana da sahi da duk ɗaya ce. Ku roƙa mana ubangijin ku dan sauƙaƙa mana ko da yini guda ne mu samu sauƙi na azabi na azaba. Mi gandirobobi za su ce, kalu sai su ce
قالوا أولم تك تأتيكم رسولكم بالبينات؟ قالوا بل قالوا فدعوا ما دعاؤكم الكافرين إلا في ضلال.
qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinati? Qalu bala. Qalu fadaqu wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalalin. Haka gandirobobi za su ce ma yan wuta in sun roki su ce to Allah a sauƙaƙa masu. Qalu da zanate ta kuma sai su ce ma gandirobobin jahannama, gandirobobin jahannama za su ce musu To ku da kuke ta a roƙi Allah saka kawo muku azaba ko da yini guda. Shin can duniya awalam ta'tikum rabbukum, shin yanzu ayoyi na ba su je muku, manzanni ba su je muku bai bayyana ta da hujjoji bayyanannu? Ban aika manzanni na ba suka je muku da hujjoji karara? Kalu sai ce bala, ka aika mana da manzanni. Da ta tuna sun zo mana faka zauna, inda muka kuskure sai muka kare ta su. Walau na amru ba mu aiki ba bima ja'u bihi, kamar abin da suka zo da shi. Kalu sai gandirobobin jahannama su ce fada'u antum, ku je ku roki Allah da kanku. Fa illa la tashfa alal kafirin, mu ba mu damar ceto, ba mu da damar ceto da kafirin ga kafirai, in ji gandirobobi. An gane ma'anar karatu ko? Qala ta'ala, sai Allah ya ce ma du'a'ul kafirina, addu'a kiran kafirai bai zamo ba illa fi dalalin, face cikin nadama, face cikin bata. Tunda can duniya an nemi su imani suka iya, to kuma su ce ga abin da za a yi musu ba a yi. To mu je.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا يوم يقوم الأشهاد.
Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya ce mu ɗin nan, inna mu ɗin nan inda Allah. Wannan ita ake ce ma nunul azama. Inna anzalnahu muka saukar da shi. Ko inna nahnu nuhyil mauta. Allah shi su nawa ne? Shi kadai ne. Ana ce mata nun guda ta girmamawa. Inna mu ɗin nan inda Allah lanansuru rusulana, mu lallai masu taimaka ma manzanninmu ne, wallazina amanu, da waɗanda suka imani da manzanninmu fi duniya, tun rayuwar duniya. Sannan mu masu taimakon su ne, wa yawmal ashhadu har ya kuma ashhadu, har ranar da shaidu za su tsaya. Su wane ne shaidu? Su ne mala'iku alkiramu masu girma, alkatibuna masu rubuta ayyukan bayi. Su kan ya shahaduna bima shahidu, za su yi shaida ga abin da suka gani. Wal anbiya su ma annabawa za su yi shaida, fa innahum yahduruna yawmal qiyamah, za a zo da su ranar tashi alkiyama alal umami, kaga akan al'ummomin su fita sadiqi wata kadhibi, in sun karyata su faɗi, in sun gaskata su faɗi. Wannan ya zo kamar Allah ta'ala, kamar da Allah ke cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, yaya za ta kasance idan muka zo mu al'umma ko ta al'umma da shaida, waje na muka zo da kai rasulullahi ala haula'i akan waɗancan mutane kana matsayin shaida. Wal mu'minuna yashhaduna, mu'mine za su yi shaida Allah nasu ga mutane ayyana kuma ranar tashar kiyama. Qala ta'ala wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, haka nan kama ka za mu sanya ku al'umma wato masu shaida, al'umma masu adalci, litakunu shuhada, dan ku kasance shaida Allah nasu ga mutane. Shine Allah ke cewa yawma
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Yawma la yanfa'u zalimuna ma'azratuhum wa lahum la'anatu wa lahum su'ud dar. Yawma rana ce, ranar alkiyama ko, la yanfa'u zalimuna ma'azratuhum, duk uzurin da azzalumai, duk uzurin da kafirai za su kawo ma Allah bai fa'idantar da su komai, je kama su kawo uzurin. Walahum la'anatu, suna da tsinuwa, suna da nisanta daga rahmar Allah. Walahum gare su akwai su da mummunan gida ila ta zo shine matsananci azaba. Ya Allah ya ce
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرا لأولي الألباب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala qad atayna Musa al-huda, mun aiko Annabi Musa da shari'a shine at-taura da mu'jizoji. Wa awrasana bani Isra'ila, muka gada da bani Isra'ila bayan Annabi Musa al-kitaba, muka gada da su wannan littafi na at-taura. Domin ba wucewa Annabi Musa duk annabawan da suka zo na bani Isra'ila at-taura suke aiki da ita. Shi yasa wani ingantaccen hadisi manzo Allah ke cewa ulama wa ummati ka anbiya banu Isra'ila, inji manzo Allah. Malama al'ummata kamar annabawan banu Isra'ila suke. Don annabawan banu Isra'ila duk a taura suka yi ta gado, suka yi ta gado. Wannan mu kuma ba Qur'ani muke gado ba. Daga nan har tashi alkiyama. Hadisin ya inganta. Sai ya ce ai hadiya ko hadiya mai shirya zuwa ne, hudan shirya ne, wa zikiran, sannan Qur'ani a taura zikiri ne, tunatarwa ce da ulul albab ga ma'abuta hankali.
Ashabul ukhdud. To wa haka za, haka za, haka nan anta kai Annabi Muhammadu.
فاصبر
A ɗaya naka alqur'ani, mun baka alqur'ani ka taho da shi. Wasa nuwarrisuhu li ummatika, da sanu za mu gada da qur'ani na ga al'ummaka ba da ka bayan ka koma gidan rahama. Ya amalu bi dan su yi aiki da alqur'ani. Fa hum lahu hudan, shi qur'ani gare su shirya ne. Wa zikira, qur'ani zikiri ne ulul albab, ga ma'abuta hankali cikin al'umma Annabi Muhammad. Summa sallahu, sannan sai Allah ya lallashi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kala sai ya ce mishi:
إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Sai ya ce ya Rasulullahi, isbir, kai haƙuri, kama sabara Musa, kamar da Annabi Musa aka cutar da su, aka cutar da shi haƙuri Allah azaka wa muka akan cutar wa mutanenka. Wajadilun bil badili, amma dai kai garda ne, kai ja da su wajen barna duka. Inna wa'adallahi haqqun, wa'adan Allah cewa zai kawo maka taimako ko kuma zai taimaki waliyai ne, wannan wa'adin haqqun gaskiya ne. An ta kai Allah zai taimake ka wa man tabaka da waɗanda ke biye da kai mu daga cikin su. Wanda ka filin zambika, ka nemi gafara zunubinka, yastunna bika, da mutane su koyi da kai. Wasabbihi, kai tasbihi, ka ta tsarkake Allah, bihamdi rabbika, kana gode wa Ubangijinka, bil ashi sahiya, marece da sahiya. Ai asalawatu da hamsa ko salloli guda biyar. In ya zan Allah ya ce ma Annabi Muhammadu ya nemi gafara zunubi ne, annabi na da zunubi? To da mu yake. Duk abin da za ka yi, in ka yi zunubi ka roƙi Allah ya ba gafara.
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان آتيهم إن في صدورهم إلا كبرا ما هم ببالغه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
Ina wurin atahu kaga wani ɗan ƙaramin labari ko kaka tsaya na aka ce. Innal ladzina yujadiluna fi ayati llahi bighayri sultanin atahum in sudurihim illa kibrun ma hum bibalighi fasta'iz billahi innahu huwa samiul basir. Allah Tabaraka wa ta'ala mai komai mai kowa ya ce innal ladzina yujadiluna fi ayati llahi, kaga mutanen da ke jayayya dangane ga alqur'ani bigayar sultanin, ba wata hujja, ba wani dalili a tahu wanda ya zo musu, irin su ba su zama ba abin da ke cikin zukatansu illa kibrun, face girman kai. Yan ban da girman kai a karanta ma qur'ani ka kiyarda ka gani ma hu bibalighi, ba su ba masu kai matuƙa ba ne, girman kansu bai kai su ko ina. Ka gani fasta izu billah, kai dai ka nemi tsari ga Allah ya tsare ka daga sharrin su. Inna shi Allah huwa samiu, mai ji ne da kawalin ga maganganun su. Allah albasiru, mai gani ne bi ahwalin da halin da suke ciki.
خلق السماوات والأرض أكبر من الله من الحق. لخلق السماوات والأرض أكبر من الخلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
La halqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas walakin akasara nas la ya'lamuna. Allah Tabaraka wa ta'ala ce shin wai halittar mutane, halitta sammai da kasai, akabar ita ta girma, ita ta yi wahalar zuwa min khalqin nas, fiye da halittar mutane. Allah bai gaji ba, bai wahala wajen halitta sama da kasa, bari halittar mutane. Walakin sai dai akasar nasu, mafi yawan mutane mushrikan Larabawa, la ya'lamuna zalika, ba san haka ba. Sai ina ganin wurin kwana ne. A ran wurin kwana ne nan. Wurin kwana ne nan. Ma sami. Eh? To shi ke. To jama'a, za mu dakata a nan. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala saboda karɓa gobe za mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka karanta daidai Allah shi ba mu lada, ba mu kaɗan imanin aiki. Abinda muka karanta kan kuskure muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana zunubanmu. Qur'ani mu karatu sai ana yi ana taka tsantsan. An yi kati.
Mai tambaya na cewa su da ke gaban masallaci sun ba liman baya ko ya sallar su take? Sallar su lahiya. Ai akwai shamaki wanda ya sha maka nan dai cikin masallaci ba zai mutum ya zo da shiga gaban liman shi ne aka hana. Amma nan gaba abin da ya kai nan ya zo nan gidan Jafaru ya ta ya ɗan hili lahiya ne. Ƙwarai, in nan ne ake misali.
Mai bayani ta gaba kuma ba tambaya ba ce ba, tana roƙo ne da Allah a taimaka mata da addu'a ga ɗanta.
Ɗanta.
Eh.
Wata bayan Allah na roƙo bayan Allah a taimaka mata da addu'a dangane ga ɗanta. Ba san halin da ɗan ke ciki ba, ko me yake ciki dai Allah ba shi lafiya. A taya ta roƙa. In ba bisa shirya yake ba, Allah tura shi bisa shirya. Sai me?
Mai tambaya ta gaba na cewa shi bayanin shi a game da wannan ma dai an sha amsa game da azumi ne haka, wanda ya yi mantuwa azumin nafila, ya yi mantuwa ko ya ci wani abu haka, ya azumin shi?
To, mai tambaya abin da yake tambaya cewa wanda ke azumi sai ya mance ya ci wani abu. To ya ce azumin nafila, ba azumin nafila kadai ba. Akwai dai lokacin da shi Imam Malik ya ce azumin nafila, sai karanta hadisi sai ya ce azumin nafila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ke azumi sai ya mance ya ci ko ya sha, to ya cika azumi ne dan Allah ya ce da shi sha da shi. Sai Imam Malik da ya karanta hadisin sai ya ce to amma azumin nafila. To kuma sai mu koma ga Qur'ani. Ko? Rabbana ighfir lana in nasina, ina ne? In nasina aw akhtana. In mun yi mantuwa ko kuma mun yi kuskure. Ko? In mun yi mantuwa muka aikata wani aiki ko kan kuskure, Allah ka gafarta. Ko? Ka gani. Saboda haka ko azumin ne irin wannan na Ramadan, mutum yi halin mantuwa sai ya ci abinci ko ya sha wani abinci, azumin shi na ai mantuwa ce. Allah bai kama mu da laifin mantuwa. Inna Allah tajawaza an ummati al-khata'a wa nisyanu wa ma stukrihu alayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya yaye ma al'ummata abu uku: al-khata'u, kuskure, wa nisyanu, da mantuwa, wa ma stukrihu alayhi, da abu da aka tilasta mutum ya aikata, kamar labarin jiya wanda ya ce dan shi sai ya saki mata ta. Ai tilasta ba aka ko bata sako ba. Ina fata mun gane wannan.
Wannan ni ana ina ga ba ka ba da ansa ta ranar nan game da wannan mai mafarki yawan tana yawan ganin tana kuka.
Eh, shine nace ban iya fasara ba ke gaskiya. Wannan kuka da take yi ba mu sani ba, sai a ta roƙo Allah, Allah sa alheri. Allah ya sa kuka dai da bakin ciki ake shi, Allah mai da abu zama alheri. Shi kenan ko? Za a kawo salati ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To, magana shi ake. Yau, to a ci gaba da salati ga ma'aikin Allah, mai kamun kawa da salatin nan. Mu roƙi Allah lafiya da zama lafiya. Mu roƙi Allah shi karɓi ayyukanmu. Allah sa aljanna ke makomanmu. Allah shi raya gidajen mu, ɗaya mu zuriyar mu, shirya mu. Allah ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da kakanni.